Premier Radio.
Tirƙa shi, ta ina zan fara ne? Dangote ikon Allah. A yanzu dai tsawon shekaru 11 kenan da hamshakin attajirin nan ɗan asalin jihar Kano, Alhaji Aliko Dangote, ke ci gaba da kasancewa na ɗaya a jerin mutanen da suka fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka. An kiyasta cewa dukiyarsa a wannan shekarar ta haura dalar Amurka biliyan ɗaiɗai har 23. Idan kuwa aka kwatanta da naira, magana ake ta zunzurutun kuɗi har sama da naira tiriliyan 9. Wai, gwari-gwari dai, idan za a raba kuɗin da Dangote yake da shi ga dukkaninmu 'yan Najeriya, babba da yaro, maza da mata, mu sama da miliyan 200, to kowannenmu zai tafi da naira 45,000 a aljihunsa. Kuma in ban da gwamnati, ya kasance mutumin da ya fi kowa ɗaukar ma'aikata da bawa mutane aiki, ba wai kawai a Najeriya ba, har ma da wasu ƙasashen Afirka. Amma duk inda ya fi nuna bajinta shine inda ya yi ƙuru ya ɗauko wani gagarumin aiki na kafa wata matatar mai wadda duk duniya da ake da matatu sama da 700, matatar mai ɗaya ce tak ta fita girma. An yi ƙiyasin za ta lashe zunzurutun kuɗi dalar Amurka biliyan 19. Waɗansu suna ganin kamar ya ɗauko dala da gammo, amma Dangote ya zage damtse ya kusan kammala aikin wannan matata da ya fara a jihar Legas tun shekarar 2013, wadda ake sa ran ta riƙa samar da lita sama da miliyan 50 na man fetur a kowace rana, kamar yadda ya faɗa a wata hirarsa da BBC.
Kowace rana muna da lita miliyan 50 da kamar tara, just kaɗan ya rage zuwa lita miliyan 60 na fetur. Amma kuma muna da na abunan kananzir, muna yin da na man jirgin sama, muna yin da na kuma diesel. Diesel shine wanda yake manyan motoci ke amfani da shi.
A watan Maris ɗin da ya wuce, wani sashi na takin zamani da ke wannan matatar mai ta Dangote ya fara fitar da takin yuriya zuwa ƙasashen Amurka, India, Brazil, Mexico da Argentina. Shin wane ne Dangote? Ya tarihinsa yake? Aliko Dangote, ɗan Muhammadu Gote, ɗan Aliyu. An haife shi a ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 1956 a unguwar Kududdufawa ta Kano. Babansa babban ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa. Lokacin da Aliko ya isa yaye, sai kakansa na wajen uwa marigayi Alhaji Sunusi Ɗantata, mashahurin attajirin nan, ya damƙa shi a hannun Hajiya Ammami, wadda ita ce ta yaye shi kuma ta rene shi har girmansa. Sai daga baya ne Alhaji Aliko ya gane cewar Hajiya Mariya ce mahaifiyarsa. Bayan ya soma karatu na Muhammadiyya a gida, sai aka sanya shi a makarantar boko, inda daga bisani ya damar karatu a makarantar sakandare ta Birnin Kudu. Amma kafin ya kammala, sai kakansa Alhaji Sunusi Ɗantata ya ɗauke shi daga makarantar, ya ce kasuwanci ya kamata ba karatun boko ba. A wannan lokaci, wani gidan bulo aka buɗe musu a unguwar Kurnar Asabe. An ce ya taɓa samun yayansa mai suna Alhaji Umar Gote domin ya taimaka a faɗa wa kakansa ya maida shi makaranta, amma abin ya faskara a lokacin. Sai daga baya ya samu nasarar kammala sakandare tare da tafiya jami'ar Al-Azhar ta ƙasar Misra domin yin karatu a fannin kasuwanci. Hausawa kan ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Tashi a wajen kakansa Sunusi Ɗantata ya sa son kasuwanci a zuciyar Aliko tun yana ɗan ƙarami, yana ɗan shekara 10 a firamare. An ce Aliko ya taɓa abubuwa da yawa, waɗanda suka haɗar da yin safarar manyan motoci daga ƙasar Amurka zuwa nan gida Najeriya. Shiga kawo kayan masarufi kamar sukari, shinkafa da fulawa, tare da fitar da kayayyaki irin su koko, ƙaro da kashu daga nan gida Najeriya zuwa waje.
Daga nan kuma sai ya soma sayan hannayen jari na manyan masana'antu kamar na kamfanin gishiri na jihar Ogun, wanda daga baya aka sayar masa da kamfanin kacokan. Ya ma taɓa kafa bankin kasuwanci mai suna Liberty Merchant Bank, wanda daga baya ya da shi. Alhaji Aliko ya rage harkar saye da sayarwa ya koma aikin kafa masana'antu, inda ya buɗe kamfanin Dangote a jihar Legas, tare da kafa kamfanonin fulawa a jihohin Kano da Kalaba, da kuma kamfanin yin taliya da na yin buhuna a jihar Legas. Ya kafa wani gagarumin kamfanin yin siminti wanda babu irinsa kaf nahiyar Afirka, wanda yake Obajana a jihar Kogi. Ya fita daga Najeriya, ya kai ɗauki ƙasashen Afirka, inda ya je ya buɗe kamfanin yin siminti a Kamaru da Ghana da Cote d'Ivoire da Tanzania da Afirka ta Kudu da Congo da Ethiopia da Senegal da Saliyo da Benin har ma da Zambia. Haka kuma ya shiga ɓangaren yin sufuri, wanda aka aƙalla zuwa yanzu yana da jirgin ruwa mai yi masa zirga-zirga tsakanin ƙasashe da kuma motocin tirela sama da 5,000. Sannan kuma an san shi da hangen nesa da rashin jin tsoron fuskantar yin manyan ayyuka. An ce a lokacin da zai kafa babban kamfaninsa na Obajana, sai da ya sayar da kadarori ke Ingila da wasu a nan Najeriya. Amma duk da haka kuɗin ba su isa ba, don haka daga baya sai ya nemi bashin bankuna, yana mai su tallafa masa kada ya durƙushe gaba ɗaya. Ganin girman aikin da ya ɗauko da jajircewarsa, ya sa bankunan suka sanya dukiyarsu a cikin wannan kamfani na Obajana. Amma babban abin da za a koya wajen Dangote shine sauƙin kai da sauƙin hali, iya mu'amalarsa da mutane, musamman ma gwamnati da kuma 'yan siyasa. Har ma ta kai ga akan samu tsokaci wajen sauran 'yan kasuwa cewa gwamnati Dangote kamar wani ɗan lelanta, inda take ba shi fifiko da taimako da ba ta ba wa sauran 'yan kasuwa. A wasu lokutan ma ana zargin yadda da taimakon gwamnati Dangote ya kankame komai, inda har yakan ɗauki matakan karya duk wanda ya yunƙuro yin ciniki irin nashi, don ya sami ikon saka farashi a kan kayan da yake sayarwa. Sai dai Dangote ya sha musanta wannan zargi da ake masa. A bayan kyauta da taimakawa jama'a kuwa, gidauniyarsa ta Dangote Foundation ta yi fice wajen tallafawa makarantu da jami'o'i da asibitoci daban-daban a ƙasar nan. Ya yi abin a zo a gani wajen tallafawa da daƙile ɓarnar ciwon corona a ƙasar nan gaba ɗaya. An bayyana Dangote a matsayin mutum mai sauƙin kai da matuƙar biyayya mahaifiyarsa. Duk kuwa wanda ya san Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata ya santa da ciyar da gajiyayyu da taimakon marasa ƙarfi a kullum, wanda an ce ita ce ke sanyawa yana ba da dukiyarsa domin gudanar da wannan ayyuka na alheri. Sannan kuma waɗanda suka san shi sun ce sam baya mancewa da tsaffin aminansa wajen kula da su da taimaka musu. A watan Afrilun shekarar 2019, a lokacin hira ta musamman da ya yi da attajirin nan ɗan asalin ƙasar Sudan, wato Mo Ibrahim, a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire, Alhaji Aliko Dangote ya bai wa matasan nahiyar Afirka shawarwari idan suna son su zama kamar sa. Wani mahalarcin taron ya tambayi Dangote waɗanne ɓangarori zai fi mayar da hankali idan a ce yana a matsayin ɗan shekara 21 da haihuwa kuma yana fara kasuwanci. Sai Dangote ya ce zai fi mayar da hankali ne a harkar sadarwa ta zamani da kuma aikin gona. Dangote ya kuma ƙara bawa matasan Afirka shawarwarin yin kasuwanci ta yadda za su zama kamar sa. A yanzu dai Alhaji Aliko Dangote yana da 'ya'ya guda uku da suka haɗar da Hajiya Mariya da Hajiya Halima da Hajiya Fatima. Makonni kaɗan da suka gabata, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Alhaji Aliko Dangote murnar cika shekaru 65 da haihuwa, yayin da abokan shi Alhaji Alikon Su kuma suka shirya masa liyafa a Legas, inda suka rinƙa rera masa waƙa suna cewa, "Kai ne na ɗaya a jerin masu yawan dukiya a Afirka, saura ka zama na ɗaya a jerin masu yawan dukiya a duniya gaba ɗaya." A yanda jajircewar Aliko Dangote take, wa ya sani kila wannan buri ne da ya tasamma cimma. Abdulrashid Hussein, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.